أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya da Allah cikin ikonsa ya ba mu dama muka halarci wannan watan na Ramadana. Ba ikonmu ba ne, ba kuma ƙarfinmu ba ne, amma ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi Allah yake wa mutum idan Allah ya so. To cikin abin da Allah ya so ya kuma yarda da shi shine mu a matsayinmu na 'yan adam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muna daga cikin wanda za mu halarci wannan watan. To Allah Ubangiji ya ba mu dama da kuma sa'a a cikinta, kuma duk wata riba da ake ci a cikin watan Allah Ubangiji ya hore mana ita. A yau za mu ɗora ne akan tafsiri wanda muka saba yi duk shekara kuma a cikin irin wannan watan na Ramadana. Amma a yau za mu tashi ne a aya ta 62 a cikin Suratul Yunus. Ita wannan aya ta 62 cikin Suratul Yunus aya ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani akan wasu mutane waɗanda suka tsira. Domin duk ɗan adam da ya zo duniya akwai abin da ya kawo shi, kamar inda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani bawa a duniya face ya zo ne fa ba'i'u nafsa, domin ya yi cinikin ransa. To fa mu'tiquha aw mubiquha, akwai wanda wajen cinikin yakan yan turan nashi, to wani kuma wajen cinikin yakan afka da ita cikin bala'i, Allah ya sauke. To a cikin waɗannan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya yi sa a cikin duniya waɗanda suka zo su yi cinikin rayukansu, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake mana bayani akan wani sinfi sukutun da guda wanda wannan sinfin shi kuma ya yi nasara a rayuwa. To wannan na tabbatar wani abaci wanda kowane bil'adama yana so ya ji, dan ya je yana cikin waɗanda suka yi wannan nasarar, suka yi ciniki kuma suka ci riba, ko kuma yana daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa ma rabi har tijaratuhu, waɗanda Allah yake cewa kasuwancin da suka yi babu riba a ciki, domin ishtaru dalalata bil huda, dan sun ɗauki shiriya sai suka je suka so bata da ita. To amma a nan gurin wanda ya yi amfani da rayuwarsa ya kuma sai abin da zai amfane shi, to a nan gurin Allah yake mana bayani. To Allah Ubangiji ya sa muna cikin su. To shine za mu saurari bayani na Ubangijin halittu wanda baya ƙarya, domin shine gaskiya. Allah ba zai ma ƙarya ba don baya tsoronka. Idan kaga an maka ƙarya to tsoronka ake ji, ko kuma akwai wani kwaɗayi wanda ake da shi. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala babu abin da bil'adama ya mallaka wanda ɗan adam zai yi tunƙaho da shi cewa Allah na buƙatarsa. Hasalan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya ɗan adam shi Allah alhayyul qayyum, bi ma'ana rayayye ne wanda yake tsaye da karan kansa, baya buƙatar taimakon wani mutum don rayuwarsa. To shi sa Allah ba shi da ɗa. Za mu ji bayanin da malam yake karanta a cikin Ƙur'ani ɗazu. Allah bai da ɗa kuma bai da mata.
Kuma rashin hankali ne ka jingina waɗannan abubuwan ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin da ɗa da mata gazawa ne. Me yasa aka kira su gazawa? Saboda idan ka rasa su za ka ji wani baƙin ciki, kuma in suna tare da kai akwai wani taimako da agaji da suke maka. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala babu gazawa tare da shi, kan nan babu wani taimako da yake buƙata wurin bil'adama. Sannan ana haihuwa ne domin ana karewa, duk abin da baya karewa kuma baya haihuwa. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya karewa, da ko baya karewa ai ko ba zai haihu ba. To cikin hauka na bil'adama shi zai jingina ɗa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya kasa fahimtar waye Allah, sai wa Allah bigire irin nashi. Kuma Allah ya ce laisa ka mithlihi shay, duk wani irin misali da ka bayar a duniya ba irin Allah ba ne. Kenan babu wani abin da za ka yi kwatancensa wanda ya zo daidai da Ubangiji, babu shi. To shine malam zai mana karatu yanzu, aya ta 62 cikin Suratul Yunus. Allah yake cewa:
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa ala inna auliya Allah. Allah yake cewa ku sani waliyai na Ubangiji. Za mu yi bayanin wane ne waliyi. Allah ce to la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, kan nan wala hum yahzanu, kan nan babu bakin ciki kuma tare da su. To wa'annan wato wasu abubuwa ne guda biyu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya korewa mutumin da yake waliyin Allah ne, shi ne tsoro da kuma bakin ciki. Idan muka ce da kai tsoro, shi ne wani abu ne da yake nan gaba, shi ba yanzu ba ne, ba kuma abin da ya shuɗe ba ne. Abin da ya shuɗe bakin cikinsa ake yin aka rasa shi. To kuma Allah Ubangiji ya kore musu wani abin da ya shuɗe wanda ba su ji daɗinsa ba, kan nan kuma Allah ya kore musu wani abu da yake gaba wanda ba su da tabbas a kansa. To sai na Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa masa cewar babu tsoro, babu bakin ciki, amma gasuwa shi ma za mu yi bayanin sa filla filla. Allah Ubangiji ya ara mana lokaci. To shine Allah yake ce da mu na farko, ala inna awliya Allah. Allah yake cewa ku sani su waliyai na Ubangiji. Wane ne waliyi? Waliyi wanda yake makusanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi zantuttuka sosai akan wane ne waliyi. A cikin wannan surar, bayan wannan ayar, sai da Allah ya mana bayani akan waye waliyi, wanda nan gaba malam zai karanta mana ita. Yake cewa allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne kawai da suka yi imani kuma ya zama akwai takawa tare da su. To sai aka ci wannan shine waliyi. Amma kafin mu je gaba, dan adam ya kamata ya sani akwai wasu abubuwa wanda dan adam baya iya samun su, sai dai a ɗauka a bashi. Akwai kuma abubuwan da dan adam yana iya samu. Daga cikin abubuwan da dan adam yana iya samu akwai walittaka. Shine wani abu ne wanda ƙoƙarin bil'adama yana kai shi wannan bigiran. Idan ka tashi tsaye ya zan kayi imani kuma kayi taƙawa, to sai ka zama waliyi. Amma kuma akwai abubuwan da ɗan adam baya iya samu, kamar annabtaka. To wannan kuma zaɓin na Allah ne. Allah yake ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Wannan zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya zaɓi manzanni daga cikin mutane, kuma Allah ya zaɓi manzanni cikin aljanu, cikin ma'ana cikin mala'iku, ba aljanu ba. Allah Ubangiji shi yake wannan zaɓin, ba kai ba. Shi yasa Allah yake faɗa mana a can ma kana lahumul khiyara. Wannan zaɓin ba naka ba ne a matsayinka na bil'adama, amma zaɓin na Allah Maɗaukakin sarki ne. Kai baka da wannan zaɓin, kenan sai dai ka jira a gaya maka wani shi ne annabi. To shi yasa kafiran baya sun dinka jayayya, dan me yasa shi Qur'anin ba a saukar da shi ga ɗaya daga cikin wasu mutane a cikin wasu ƙarƙauyoyi manya-manya waɗanda suka shuɗe a baya ba? Sai Allah ke ce da su ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, ita rahma ta Ubangijinka su suke rabawa? Dan wannan rabon ba nasu ba ne. Da haka babu wani ƙoƙari da zai mai da kai annabin Allah, ba za ka taɓa wannan samun wannan ba. Sannan kuma bayan waɗannan akwai wasu matakai wanda ƙoƙari baya kai ka gurin, domin yanayin halitta ne. Misali, ka ce kana so ka yi ƙoƙari ka zama annabin Allah, ba zai yiwu ba. Kana so ka yi ƙoƙari ka zama mala'ika, ai ba zai yiwu ba, domin mala'iku wasu halittu ne wanda kai baka cikin su. Haka.
Haka ma ƙoƙarinka ba zai taɓa mai da kai sahabin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin manzan Allah ya yi zamaninsa da wasu mutane zaɓaɓɓu, kai kuma baka cikin su. To bayan da za a yi ka zan sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ni'ima ta Allah sai ya ce za ka iya zama kuma wato ainihin ɗan uwansa, amma ba za ka zama abokinsa ba. Don aboki shine sahabi, amma kuma ɗan uwa wani mutum ne wanda shi kuma manzan Allah ya ce za ka iya zama shi. Don manzan Allah ya tara sahabbansa sai yake ce da su, ina ma in ga 'yan uwana? Suka ce, ya Rasulullah, alasna bi ikhwanik, mu ba 'yan uwanka ba ne ya Rasulullah? Sai ce, a'a, ku ba 'yan uwana ba ne, ku sahabbaina ne, amma 'yan uwana ba su zo ba, wasu al'umma ne da za su zo nan gaba, ba su ganni ba, ba su kuma gan ku ba. Abin da yake gare su shine ɗaya daga cikinsu zai dinka buri ina ma zai iya kashe duk abin da ya mallaka a duniya kawai ya gani. To waɗannan su ne 'yan uwana, amma kuma sahabbai ku ne sahabbai. Shi kuma sahabi yana da wani fifiko akan waɗanda ba sahabi ba, domin shi kuma Ƙur'ani ya yi bayani a kansu, Ƙur'ani ya yabe su, Ƙur'ani kuma ya kambama su. Sun rayu da manzon Allah, ya ishi mutum daraja a ce ya yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah na karatun Fatiha yana cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kai kana bayan manzon Allah kana faɗin amin. Ina kallon wannan darajar ta wuce duk abin da mutum yake tunani. To su kuma Allah Ubangiji sai ya zaɓi sahabbai da irin wayannan, kai baka cikin su. Ƙoƙarinka ba zai mayar da kai sahabin manzon Allah ba, haka ma ƙoƙarinka baya mai da kai cikin mata ba ai. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu a wani zamani wanda za mu ce alhamdulillahi rabbil alamina, domin za mu kuma iya zama abokai ba ga manzon Allah ba, ga waɗanda suke kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma na biyu, za mu iya zama waliyai. Ya za a yi ka zan waliyi? To shine kuma Allah zai mana bayani a nan gurin. To malamai cikin bayanansu filla-filla sun ta mana bayani wai wane ne waliyi. Asalin waliyi dai ana nufin wato wanda yake karib, wanda yake makusanci gare ka, to shi a kira shi wannan waliyi ne. To shi kuma Ƙur'ani ya yi ta mana bayani filla-filla akan wasu mutane waɗanda kusancinsu da Allah ya kai wani matsayi kuma ya kai gaci. Daga cikinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana su waye mu'minin. Su ne waɗanda yake idza zukira Allah, Allah ce wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalu. To sai Allah ya ware mana wasu mu'minai, ya ce daga lokacin da ake ambaci sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, to zaka ji zuciyarsu tana da wata irin nutsuwa ta musamman, domin daɗi suke jin aka ambaci sunan Allah. Ya zo a cikin wani hadisi wanda yake akwai maganganu wajen ingancinsa, cewar an tambayi wani daga ciki cewa wai wane ne ma waliyi? Sai ce waliyi shine wanda in ka kalle shi to sai ka ji kai ma tsoron Allah da takawa ya kama ka. Kenan kallonsa kawai yana ƙara maka tsoron Allah. Wannan kenan daban. To waɗannan mutanen da sun ji sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai su ji wata irin nutsuwa a cikin zuciyarsu. Wannan kenan. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu kuma zadatum imana. Ana karanta musu ayoyin Allah to kuma sai ya dinga ƙara musu imani, domin shi karatun Qur'ani yana ƙara mutum imani. Kun san shi imanin ɗan adam yana ƙaruwa kuma imanin yana raguwa. Idan ayyukanka na alheri suka ɗaga, to sai ka tari imani ya ƙaru. Kamar lokacin azumin nan za ka tarar mun cika masallatai saboda an taimaka mana an ɗora shaidanu. Sai dai idan mutum ya zaɓi shi ma ya zama shaidanin. To amma idan ɗan adam bai zaɓi haka ba, ya zaɓi abin da Allah ya zaɓa masa, to sai ka zo ka tarar kuma imaninsa na ƙaruwa, yawan ayyuka na alheri yana ƙaruwa, daraja ta mutum kuma tana samun ɗaukaka. To haka shi ma ana karatun Ƙur'ani sai ka zo ka tarar imanin mai imani na ƙaruwa. Amma fa wannan mutane sun kasu kashi biyu. Wani in aka ambaci sunan Allah shi kuma baƙin ciki yake yi, kuma sai ya rinka jin wani irin girman kai. Allah ya ce idza zukira Allah wahada ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi, Allah ya ce idza hum yastabshiruna. Akwai wani siffin mutane ana ambatan Allah shi kadai da sunansa, to sai ka ji zuciyarsu ya ɗauki wani irin girman kai da baƙin ciki, shi baya so a ambaci Allah.
Amma aka ambaci wanda ba Allah ba, sai ka tara kuma suna yin bishara, bi ma'ana idahum yastabshiruna, sai ka tara kuma suna ta bishara, yanzu lokacin farin ciki ya zo. Amma in ana karanta musu kuma ayoyin Qur'ani, su kuma irin wayannan baya ƙara musu imani. Domin Allah a cikin wata aya ta Alƙur'ani yana ƙara mana bayani akan irin wayannan mutanen. Allah ya ce wailul likulli affakin asim, ya ce yasma'u ayatullah tutla alaihi summa yusiru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashirhum bi azabin alim, kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana. Akwai wanda yake mai kirin ƙarya ne, kuma Allah ya ce mai yawan aikata zunubi. Wannan mutumin abin da yake Allah yake cewa yasma'u ayatullah, yana sauraron ayoyin Allah ne, tutla alaihi, ana masa tilawarta, summa yusiru mustakbiran, kika ga ya togace yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai taɓa jinta ba. To kaga wannan shi kuma daban ne. Wa'ancan kuma ana karanta musu ayoyin Allah sai ya ƙara musu imani. Bangaren munafukai su kuma duk lokacin da wata sura ta sauka, nazara ba'aduhum ila ba'd hal yarakum min ahadin summa sarafu. To su kuma su burin su shine da lokacin wata aya ta sauka ta Alqur'ani, sashen munafiki sai ya kalli sashi, shi su dinka duba cewar ko akwai mai kallon su. Idan sun fahimci ba mai kallon su, Allah yake cewa sun mansarafu, kai kaga sun gudu sun bar gurin. Allah ce tunda sun gudu din, to sarafa Allahu qulubuhum, to Allah kuma ya karkata da zukatansu gabaki ɗaya ciki. To wa'annan kenan. To kenan wanda ake bayani akan mumuni wali, shi kuma ayoyin Allah sha'awa suke bashi. Idan ana karatun Qur'ani daɗi yake ji, sannan kuma za ka same shi yana da taƙawa. Idan muka ce da ku taƙawa shine ɗan adam ya zan duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da shi yana bi, shine yana biyayya. Amma fa ku gane biyayya daidai gwargwado ne. Dan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tu, to sai ku aikata daidai gwargwadon ikon ku da iyawarku. Domin baka isa ka aikata duk aikin alheri ba, shi yasa aka yi su da faɗi domin ka zaɓa daga ciki ka kuma aikata abin da zaka iya aikatawa. Wani zai iya sallar awa ɗaya, wani ba zai iya sallar minti 20 ba, wani kuta minti 5 ma ta gagare shi. Wani zai iya sadaka da rabin dukiyarsa, wani ba zai iya sadaka da kashi 1 bisa 100 na dukiyarsa ba, sai dai in zakka shi ma an takura shi da kyar. Za ku dinga samu cewa ɗabi'a ta bil'adama wajen aikata alheri, wato za ka samu 'yan adam mutafawutuna ne, wani ya fi wani, domin dama yanayin Ubangiji haka yake kuma haka ya tsara duniya. To wajen umarni, to ɗan adam ya aikata daidai abin da zai iya aikatawa, domin an ce dama ɗan adam ya ji tsoron Allah mastaɗa'atu, daidai gwargwadon abin da kai za ka iya. Amma wajen hani kuma manzo Allah yake cewa shi kuma duk abin da na hane ku akai, manzo Allah yake cewa fantahu, to wannan kuma babu wani zaɓi, wani bai fi wani ba, domin duk abin da aka hane ka aikata shi kuma illa ne gare ka. To baka cewa yanzu bari ka cutar da kanka domin kai wajen wato aiwatar da abin da ya zama hani, kai wani abu ne ƙarfinka baya iya kaiwa ko kuma kaza. Domin duk abin da aka ce kada ka yi, idan kai zai cutar da kai, idan ba kai ba kuma ka samu sauƙi a rayuwarka. To na farko kenan, dan adam ya fahimta cewa kana buƙatar wannan takawar, kan kuma kana buƙatar ka zan mumuni. To shi kuma mumuni sai ka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi imani da ranar ƙarshe, imani da Allah akan haƙiƙa, ba wai ka yi imani da Allah akan shakku ba. Ka yadda akwai Allah duk da idanunka bai gan shi ba. Abin da muke fara karantawa a Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi wasu mutane, ya ce su ne allazina yu'minuna bil ghaibi, wa'annan mutanen da suke imani da gaibi. Mai gaibi? Allah babu shi ga idanunka, amma akwai shi a hakikanin gaskiya. Idanunka baya iya ganin Allah, shi kanshi Allah ya ce la tudrikuhul absar, gani da kake kallo baya iya riskar Ubangiji, amma huwa yudrikul absar, shi Allah shi ke riskar gani. Ai akwai annabin Allah ma da ya ce Ubangiji ka banni in kalle ka. Allah ya ce innaka lan tarani, ba ka iya gani na, walakin nunzur ila jabali, amma ga dutse can, fa in istaqarra makanuhu fa sawfa tarani. Idan bugiran dutsen ya tabbata to zaka iya gani na, a gwada a gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, Allah ya ce ja'alahu min dakka wa kharra Musa sa'iqa. Ubangiji da ya nuna ikonsa da kuma jalalarsa ga wannan dutsen, me ya faru? Sai ga dutsen ya ragargaje, shi kuma Annabi Musa ya suma. Ganin Allah baya yiwuwa.
Sai dai ranar tashin alkiyama shi kuma Allah ya ware wasu mumunai, Allah ya sa muna cikin su, waɗanda za su ga Allah. To su ne Allah yake cewa sun samu wannan ziyada, domin an ce lillazina ahsanu alhusna wal ziyada, waɗanda suka kyautata suna da kyakkyawan abu kuma suna da ƙari. To wasu suka ce ƙarin shine ganin Ubangiji, domin ko a duniya a ce kana ƙaunar mutum, ran da ka gan shi za ka ji wani shauƙi na shiganka. To ya kake kallon, ya kake ganin kallon Rabbul Alamina? A ce ga Ubangiji kai kake kallonsa. Wajen kallon wani mawaƙi ma za ka samu wasu waɗanda hankalinsu yana da tawaya, sai ka tara har su ma ake yi. Wajen kallon wani malami sai ka samu wasu mutane ma har su ma suke yi. Amma ya kake kallon kallon Ubangiji shi kuma? To daga lokacin da ɗan adam ya kalli Ubangiji ranar tashin alkiyama, to daga lokacin kuma duk wata nutsuwa Allah Ubangiji ya tabbatar masa da ita. Ba shi da kuma tsoron tsoro domin komai ya ƙare. Ba shi kuma da wani abu wanda yake na buri, domin ƙarshen buri kenan. Ita ce kuma abin da ɗan adam bai da shi a duniya. To amma a kuma nan duniya da kuke ta kallo ba a ganin Allah. Shi Allah gaibi ne, idanunka baya ganinsa, amma kuma akwai shi. Duk da kuma hankali salimi baya iya ƙaryata Ubangiji. Ba za ka fito ka zo ka ce babu Allah ba. In ka faɗa a hankalinka akwai wani abu, sai dai a nemi asibiti mafi kusa kuma a nema maka magani, Allah ya baka lafiya. Ina fata an fahimta. To imani da Allah Tabaraka wa ta'ala shine imani akan haƙiƙanin abu. Ka yadda akwai Allah kuma ka yadda shi kaɗai ne. Idan ka yadda akwai Allah amma ka yadda akwai wasu allolin, to baka yi imani da Allah ba. Dan Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, Allah ce la fasadata. In akwai wani abun bauta a duniya bayan Allah, to duniyar da samman da ƙasa lalacewa za ta yi, domin za a samu abin da muke kira struggle of supremacy. Sai an samu rikici ai, sai an samu wani yanayi wanda ya ce yana son kaza, wanda na son kaza. Allah ce la zahaba kullu ilahin bima mai khalaqa. Sai a waye gari wani ya ce to tun da ni da wani muka yi halatta, ni kuma a bani kunne aina wani, wani ya ce a bani hanci na wani, amma Allah shi kaɗai ne, bayan shi kuma babu wani. Dole ka gamsu da wannan a zuciyarka, kuma ka gamsu wannan Allah yana nan kuma yana kallon ka. To shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene ihsani, sai ya ce shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, shi da ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Waye wa manzon Allah wannan tambayar? Kowa ya riga ya sani a cikin ku. Mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo masa a siffa ta mutum. Wasu suka ce siffar wani sahabi Dihiyatul Kalbi. A haka ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayarsa menene ihsani, ya ce ka bautawa Allah ka annaka tarahu, kamar Allah kana ganin shi. Dan fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan shi Allah baka ganin sa, to shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin ka. To wannan abin ya kamata ya zama wato farkon abin da yake cikin zuciyarka na ka yadda akwai Allah. To kuma sai ka yi imani da cewa manzon Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya turo manzanni. Dole ka yadda, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya turo manzanni. Shi kuma babu wani manzo da ya zo wanda hankali kubutacce ba mahaukaci ba yake iya karyata shi. Kun san me yasa? Mu'jizar kowane annabi da farko a halittar da Allah ya wa annabawa shine Allah yana sanya musu wasu ɗabi'u tun farkonsu har zuwa lokacin da zai ce da kai shi annabi ne, har mutuwarsa. Irin waɗannan ɗabi'u wata ɗabi'a ce da baka isa ka karyata shi ba. Wannan shine mu'jizar kowane annabi na farko, shine baka da wata gaba da zaka iya karyata shi a rayuwa. Allah baya jarabarsa da ƙarya ko da ta wasa ce. Allah baya jarabar wani annabi da wani irin ɗabi'u munana wanda zai sa ka ji ka kyamace shi. Kan nan babu wani annabi da yake fitowa daga cikin wani tsatso wanda yake mummunan tsatso, ba a taɓa samun irin wayannan ba. To wayannan abubuwan duk zai nuna maka cewar kana buƙatar ka fahimci cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni, cikinsa akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wayannan matakai ne da ya kamata ka bi kafin ka zama waliyi. Idan ka samu ka bi wayannan matakan, to za ka iya zama waliyi. Shi ta da ku wali wani abu ne da za ka iya zama. Ina fata an fahimta. Duk da cewa ku gane babu wani abu face sai Allah ya zaɓe ka. Hatta musuluncin shi kanshi zaɓi ne. Wani ba a yi shi musulmi ba, duk da kuma wato ainihin ba wai yana ƙi ba ne, amma Allah bai yi shi musulmi ba. Wani Allah Ubangiji bai kawo shi Abuja ba, Duk da kuma yana ƙaunar zuwa Abuja ɗin, amma wannan wani zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma kada mutum ya manta da al'amura na ƙaddara da kuma ƙaza'i, wanda cikin karatun mu za mu zo wani babi akai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sai ku ka fahimta cewar kana buƙata ka yarda da manzanni, kan nan akwai kuma wasu abubuwan da sai ka yarda da su. Akwai mala'iku, akwai littattafai, akwai sauran annabawa, akwai kuma kaddara, alherinsa da kuma sharrinsa. Ka yadda Allah ya kaddara maka komai a rayuwarka. To yanzu lokacin da kake tafiya da irin wannan imanin a zuciyarka, duk mutumin da ya mu'amala da kai sai ya ce alhamdulillah, saboda ka yadda akwai Allah da ya halicce ka. Ka yadda duk fitinar da ta same ka daga Allah ne. Ka yadda duk bala'in da ya same ka kaddara ce. Amma kuma wannan baya hana ka yin motsi domin ka nema kanka wani abin da zai amfane ka a rayuwa. Ba ka cewa saboda kaddara sai ka ɗauki hannayenka ka ɗora a kan ƙirji ka ce to kai shi kenan ba za ka aikata komai ba. An yi wa manzo Allah irin wannan tambaya cewa kullum muyassir, hanyar da ka ɗauka an sauwaƙe maka ita. Idan ka ɗauki hanya mummuna to wannan matsalar ka, in ka ɗauki hanya kyakkyawa to kuma Allah Ubangiji ya sa ka samu nasara a kanta. Wannan kenan a taƙaice. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan gure, yake cewa idan ka zama waliyi na Allah. Na yi bayani akan waliyi, akwai maganganu kuma bayan wa'annan. Wasu suka ce almutahabuna fillahi su ne waliyai, mutumin da yake soyayya dan Allah. Domin ya zo mana a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mana bayani, yake cewar akwai mutane guda bakwai waɗanda Allah zai musu inuwa ƙarƙashin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. To a ciki sai da Allah ya ambaci waɗanda suka yi ƙauna dan Allah, suka haɗu a kai kuma suka rabu a kai. Ka samu mutum a rayuwarsa a ce shi duk abin da ka ga yana ƙauna, yana ƙaunarsa ne dan Allah. Duk abin da ka ga yana ƙi, yana ƙinsa ne dan Allah. Kenan babu wani sentiment a rayuwarsa. In na ce da ku sentiment, wani abu wanda yake yin sa kawai akan ƙashin kansa na sha'awa. Shi kawai duk abin da yake duba a rayuwarsa shine mai Allah ya ce, me kuma Allah bai ce ba. Zai ƙaunace ka dan kana son Allah, kuma zai ƙaunace ka dan Allah. In ka ga ya ƙi ka, ba halittar ka yake ƙi ba, ba kuma yana ƙin yaran ka ba ne, ba yana ƙin irin tafiyar ka ba ne. Wasu ɗabi'u ne wanda kake aikatawa su ne yake ƙiyayya da su. Kun san daga cikin mummunan ƙiyayya a duniya, ka ƙi mutum don wani abin da ba zai iya canzawa ba. Idan kana ƙiyayya da mutum amma kana ƙinsa ne don wani abin da bil'adaman baya iya canza, to an samu matsala. Kamar misali, ka ƙi mutum domin baƙi, to a bayan da za a koma fari. Ka ƙi wani domin fari ne, bayan da za a koma baƙi. Ka ƙi wani domin yarensa ba yarenka ba ne, babu yadda za a iya canza yarensa. Amma wani abin da yasa nake ƙinka, kana da munafuci ne da annamimanci, ka daina. Daga ran da ya daina annamimanci sai ka ji hankalinka ya kwanta da shi. Abin da yasa ba na son ka, kana yawan aikata almundahana da kuma zalunci, ka daina yi. Idan ka daina kuma sai ka ji hankalinsa ya kwanta da kai. Amma lokacin da bil'adama yake kinka akan wani abin da yake halittar ka ce baka iya canzawa, to wannan kiyayya kuma ba ta da ma'ana a shari'a. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani akan waliyai na Allah, wasu mutane waɗanda yake su kuma daban ne, sun zaɓi wata hanya da ta dace. Ina fata an fahimta, sun ɗauki wata hanya wanda wannan hanya ta dace, wata hanya da za ta zama musu alhamdulillah, don za su faɗa a ƙarshen ta. Su ne waliyai. Da haka da ni da kai da wani za mu iya yunƙuri mu ga wane ne kafin ƙarshen azumi zai iya zama waliyi. Wannan abin da za mu iya yi kenan. Shi kenan, ka daina aikata laifi, shi kenan ka takaita aikata laifi, kuma ka aikata abin da yake biyayya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka fahimci Allah a matsayinsa na shi kadai, ya zan tauhidin ka babu jijjiga a cikinsa, ya zama babu wani abin da kake kallo sai abin da Allah ya ce, babu abin da kake ki sai abin da Allah yake ki, ba abin da kake so sai abin da Allah yake so. Idan ka zama irin wannan mutumin, to ka shiga cikin waliyan Allah da ake maganarsa a nan gurin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa to waɗannan waliyan na Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu. Duk da ɗan adam yana buƙatar tsoro don ya rayu, to akwai kuma tsoron da ɗan adam baya son sa. Kun san ɗabi'a ta bil adama, ana buƙatar ka da ɗan tsoro, don tsoro na sa mu rayu, kuma tsoro yana sa mu nasara. Amma ba irin wannan tsoron da ake bayani a nan gurin ba. Hatta annabawan Allah sai da Allah mana bayani akwai wasu sun ɗan ji tsoro.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka gaya masa innal mala'a ya tamiruna bika liyaqtuluka, cewar ana fan ba da umarni a kashe ka, me Allah ya ce? Fa kharaja minha khaifan. Laifi ba ne. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka zo da wani sihiri mai girma, ya ga an jefa sanduna da tsintsiyoyi da sauransu da igiyoyi, kuma ta samar da wata irin mucijiya. Me ya faru? Allah ce fa aujasa fi nafsihi khifatan, sai da Musa ya ji wani tsoro a zuciyarsa. To wannan tsoro ba tsoro ba ne na illa. Lokacin da ya je wurin Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya gana da shi, aka ce da shi kaza, ya je da sanduna, falan mara aha ta hatazzu ka annaha janu. Me yayi? Walla mudbiran walan yu'aqib. Ai guduwa yi saboda ya ji tsoro. Wannan sai ku fahimta cewar akwai tsoro wanda dan adam yake buƙatar ta. Idan da dan adam zai rasa dukkanin tsoro, to zai yi wahala rayuwarsa ta yi nagarta. Kenan ana buƙatar mutum ya zama ɗan tsoro. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa idan kana da ɗa, kaga ko misƙala zarratin bai da tsoro, ka ƙirƙirar masa wani, domin in ya rasa tsoro zai yi wahala tarbiyyarsa ta daidaita. Don tsoro ne yasa in zaka tsallaka titi zaka duba gaba, ka duba baya, ka tabbatar mota ba ta zuwa ka tsallaka. Amma inda ba tsoro, tsallakawa za ka yi. To wannan wani abu ne mai zaman kansa. To amma akwai kuma wani tsoro, shine baka san ina ce makomaka ba. To wannan kuma babu tsoron da ta kai wannan, shine tsoro na aƙiba. Me zai faru a ƙarshen rayuwarka? Me zai faru da kai bayan wannan? A lokacin da ɗan adam yake makarantar boko, tunani yake, wai yanzu in na gama karatu ina zan faɗa? Yanzu in na kaza ina zan yi? To wannan wani tsoro ne wanda shi kuma akwai illa a tare da shi, sai idan wannan tsoron an maka maganinsa. Kan nan duk in muna bayani akan tsoro, ba muna faɗin abin da ya shuɗe ba ne, muna faɗin wani abin da zai faru nan gaba ba ne. In kana tsoron abu, kana tsoron abin da zai faru nan gaba ko kuma abin da kake kallon shi a gabanka, amma ba ka tsoron abin da ya riga ya shuɗe. Abin da ya shuɗe, abin da kake iya a kansa sai dai baƙin ciki ko kuma kai farin cikinsa. Ina fata an fahimta. To akan al'amari na tsoro, sai Allah ya ce su waɗannan waliyan Allah zai cire musu tsoro. Ba a nan kaɗai ba, Allah ce alladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim mala'ika Allah takhafu wala tahzanu, kamar yadda aka ambata mana a nan gurin. To shi yasa wasu malaman suka ce ai yana daga cikin fassarar waliyi su ne alladhina qalu rabbuna Allah. Kaga mun mana mutane bayani tun a baya, shine sun yadda Allah shine ubangijinsu, kannan kuma sun mastaqamu, suka tsaya akan haka. Shi yasa wani zo gurin manzo Allah yake cewa, Rasulullah, ka mun wasici, kawai ka faɗa mu wata magana ba mai yawa ba. Ya ce qul amantu billah sun mastaqim. Ka tafi ka ce ka imani da Allah, ka tsaya akan haka, kar ka canza. Kuma haka aka gaya manzon Allah sai cikin Qur'ani aka ce wastaqim kama me umirta, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, kada ka yi gaba, kada ka yi baya, tsaya iya nan. To shi ma za mu zo da bayani akan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka zama irin wannan, ka faɗa cikin wayannan mutanen na waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ka ce Allah shine Ubangijinka, kenan ka ambaci kalimatin shahada, kan nan ka tsaya akan wannan kalma baka canza ba. To shi kenan ka zama daga cikin wayannan waliyan da muke ta magana akai. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wayannan mutane kuma babu tsoro a kansu, babu tsoro. Sun tabbatar ranar tashin alkiyama aljanna za su tafi. Kun san dalili? Saboda duk abin da Allah ya umarce su da shi sun aikata, babu abin da Allah ya hane su da shi face sun hannu. To kuma mutumin da ya zama da wannan, sai ka tara yana jin wata irin mai nutsuwa a zuciyarsa a matsayinsa na ɗan adam. To ɗan adam zai fara jin wata irin nutsuwa ta musamman, domin menene? Ya san bai saba ubangijinsa ba. To shi sa zaka zo ka tarar ba ya cika damuwa da ko ya haɗu da ubangijinsa ba, dan ya san da shi da ubangijinsa sun wanye lafiya a duniyarsa. To Allah ke cewa waɗannan babu tsoro a kansu, ba sa jin wani. Wasu suka ce amma nan duniya da kuke ta kallo, za ku zo ku tara al'amarin duniya bai cika firgita su ba. Idan ka zama waliyi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yadda da Allah kuma ka tsaya a kai, ka tsaya a kai totar kake wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, ka zan mutumin kirki, mutumin arziki, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa babu tsoro a kanka. Kenan duniya ba ta baka tsoro ba, sai ka ji hankalinka gabaki ɗaya a kwance. Duk da yanzu abin da ke damun mu tsoro ne ai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Lokacin da ya zo mutane ya zo garin Makka, an saukar da wata aya. Wannan aya ce da muke karantawa, ita ce li'ilafi Quraish. Da Allah ya tashi faɗa mana li'ilafi Quraish, sai ke ci mu li'ilafi Quraish ilafi mirilata shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt, ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah yake cewa to wa ya kamata a bautawa? Shine wannan ubangijin. Wani Ubangiji ne? Shine Allah. Allah nan kuma da ya mame allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ci da kai daga yunwa da ni da kai, wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoro. Kina an cire maka wannan tsoron da haka ka bauta a Allah. Kina tsoro wani abu ne da kowane bil adama yana so a raba shi da shi, amma me zai raba ka da tsoro? Imani ne da takawa da kuma tsayawa akan umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ka ji duk abin da yake tsoratar da mutane ko kuma ba tsoratar da kai. Irin wannan ne abin ya faru ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhina wani mutane da aka ce da su inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Me ya faru? Fazadahum imana wa qalu me hasbunallah wa ni'mal wakil. Aka ce gashi fa an yi cincirundo akan ku fa, ga al'umma nan sun yi cincirundo akan ku, ku ji tsoro. Me ya faru? Suka ci a'a, babu wannan abin da ya kara musu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ila imanan me wa taslima, imani ne da kuma ƙara mai ƙauya. Ƙarshen ta me yayi? Allah ce fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yamsasu su'un, sai suka dawo baya suka ci riba da wata ni'ima ta Ubangiji da falala da ita suka dawo, babu wani abu mummuna da ya same su. Kun san saboda me? Saboda suna da imani da takawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su kariya, sai Allah Ubangiji ya tsare su, sai Allah ya kauda musu wannan tsoron. Duk cincirun da aka yi akan sai suka ji hankalinsu me ya kwanta a lokacin da wasu gabansu ya gama faɗuwa. To mutumin da yake waliyi ne na Allah, Allah ya cire matsoro kan na kuma baya bakin cikin duniyar da ya bari. Wannan a ranar tashin alƙiyama kenan. Duk wani abin da ya aikata a duniya baya bakin cikinsa, domin a duniya akwai wasu abubuwa da ka rasa, a yanzu ma kana rasa su. Akwai wasu abubuwa da kake so ka samu kuma baka samu ba. Akwai abubuwan da ka samu yanzu babu su. To kuma sai aka waye gari ka je kiyama, baka bakin ciki, babu alhuzun, babu tashin hankali gare ka. Domin menene? Yanzu ka san Allah ya maida maka da abin da ya fi wannan abin alheri. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana waɗannan bayanan sai yake ce da mu su wane ne waɗannan waliyan kuma za mu ƙara dawowa kansa. Shine Allah yake cewa
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
To waɗanda Allah ya cirewa tsoro, ya cirewa baƙin ciki duniyarsu da lahirarsu, waɗanda Allah yake cewa mala'iku za su rinka sassauka a kansu suna cewa me? La takhafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki. Su waye waɗannan mutanen? Ai Allah sai da ya fara babu misalinsa a cikin wannan surar, sai ke cewa la tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina ne sabaru wa ma yulqaha illa me zu hazzin azim wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi. Allah ya mana bayanin su, wata irin al'umma ce wacce Allah yake cewar da mummunan abu da kyakkyawa sun san ba ɗaya ba ne. Idfa billati hiya ahsan, su ne mutumin da duk abin da ka masa a duniya kawai zai mai da maka da mafi kyawu. Bari faɗa muku waye manzon Allah. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa bin shi bashin alheri ba, kan nan bai taɓa ramuwa kan cutarwar da aka yi mara ba. Wannan shine manzon Allah. Idan ka cutar da shi ya yafe, ba dai shi ka cutar ba ya yafe. Idan kai masa alheri kuma bai yafe ba sai ya rama. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da ke cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fa kafi'u, duk mutumin da ya maka aikin alheri sai ka rama. Shi wannan yadda ake yadda kamar yadda kake ga jahili na riƙe gaba baya saki, to haka shi kuma mumuni yake riƙe alheri shi kuma baya saki. Shi yasa manzon Allah ya bar duniya ba abin shi bashin alheri, kowaye ya mar alheri sai da manzon Allah ya rama. Waɗannan su ma suna daga cikin waliyan Allah. In kana da irin wannan ɗabi'a, idan kana da ɗabi'ar in mutum ya maka mummunan abu za ka maida masa da abin da yake mafi kyawu, kana daga cikin kai ma waliyan Ubangiji.
Shine idfa billati hi ahsan. Kuma sai aka ce da kai akwai riba a duniya. Kun san riban? Shine wannan mutumin da ya cutar da kai sai ya dawo kai ma ya zama makusanci zuwa gare ka, ka annahu waliyun mai hamim, haka zai koma ya dawo gare ka. To shine Allah yake ƙara mana bayanin waye waliyi a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa su ne allazina amanu, wanda suka yi imani. To shi kuma imani dole sai ka yi imani da Allah, dole sai ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce kalimatin shahada, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da ka ambaci waɗannan kalmomi, to ɗan adam kuma ya kai gaci a rayuwa, domin ya samu wani irin ƙarfi wanda in ba wanda ya ambaci wannan kalma ba a samu wanda ya samu wannan ƙarfin ba. Ai wani ƙarfi ne babba kai kalmatin shahada. Annabi Musa ya ce Allah ka bani wata kalma da zan dinka roƙonka da ita. Sai ya ce ka ce la ilaha illallah. Ya ce Rasulullah, duk bayan ka na faɗi la ilaha, wata kalma ce da kowa na faɗa. Sai ya ce eh. Ya ce da za a samu samman bakwai da ƙasan bakwai wa amara hunna gairi, ni kawai za a cire, a ce kawai ban da ni, amma komai a ciki. Kan nan kuma da ƙasan bakwai da samman bakwai ban da ni, kan nan a ɗauko la ilaha illallah ita kaɗai, a sanya wannan a kafa ta mizani, kan nan a sanya wancan a kafa ta mizani. Manzala ke cewa malat bihin da la ilaha illallah, sai la ilaha illallah tarin jayi. Ta haka la ilaha ta fi komai wannan kalmar. Amma fa ka gane ba wai ka faɗe ta da baki kaɗai ba, a'a, sai ka faɗe ta da gaske. Ya zama ka faɗi kalimatin shahada ɗin, amma me da gaske ka yi imani abin da ka faɗa kana nufin wannan abu. To Allah ke cewa waɗanda suka yi imani kan nan wa kanu yattaqun, suka kasance suna da takawa. Menene takawa a gurin nan? Shine suna yin tsantseni na farko, suna gujewa duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su gujewa, duk abin da aka ce kar su yi ba sa yi, duk abin da aka ce su yi suna aikatawa. Domin abin da ake nufi da takawa shine ƙoƙarin kaucewa wani abin da aka ce ka kaucewa. Kuma na faɗa muku, duk abin da Allah ya ce ka bari, to wani abu ne wanda zai amfane ka, kuma idan kai sai ya cutar da kai. Shi yasa Allah Ubangiji ya siffanta mana mutanen kirki, ya kuma siffanta mana mutanen banza. Abin da aka siffanta mutanen kirki da su, aka ce afa mayyamshi mukibban ala wajhihi, mutanen banza kenan. An mayyamshi ne abin nan ahada, an mayyamshi ne sawiyan alami siratal mustaqim. Ba ɗaya suke ba. Mutumin da yake tafiya da fuska ai abin tausayi ne, wanda kuma yake tafiya kan kafafunsa shi kuma abin alhamdulillah ne, domin duk a kafafu ke tafiya guda biyu. To mutumin da yake saban Allah Tabaraka wa ta'ala kamar mutumin da ya zaɓi ya yi tafiya da fuskarsa ne. Mutumin kuma da yake yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya mutum ne da ya zaɓi ya tafi a yanda ake tafiya ta halittarsa. To shi sa duk abin da Allah ya ce da kai kada kai, kawai ka bari. Da Allah ya ce kada kai zina, baka buƙatar sa ne a rayuwarka. In Allah ya ce kar kai caca, ba a buƙatar cacan ne. Kar ka ci riba, baka buƙatar riban dan ka rayu. Kenan babu wani abin da Allah ya haramta maka face wannan abin baka buƙatar sa a rayuwarka. Da haka idan kai ƙoƙarin ka yi, to kuma ba zai amfane ka ba, sai dai kuma ya cutar da kai. Allah Ubangiji ya sa magani. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin cewar su waliyan su ne masu imani kuma waɗanda suke da takawa. Allah ya sa muna cikin su. To kenan kaga daga nan gurin ya kamata mutum ya gane cewar duk wani waliyi na Allah wani siffa ce yake da ita wanda da ni da kai za mu iya siffantuwa da shi. Da haka ba kawai ka zo ka ci a wani waliyi ba ne, a kai ma ka je ka ga yadda aka zama waliyin. Ni ma bari in yi nawa ƙoƙarin in ga yadda zan zama waliyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkaninmu mu taru mu ga ya za mu zama waliyi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu ne mai sauƙi, babu wani abin da yake ɓoye. Shi yasa kafin wannan ayoyin da muka karanta sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa muku babu wani abin da yake ɓoyuwa ga barin Ubangiji ɗin. Kenan babu wani abin da yake a ɓoye, babu wani abin da kuma Allah ya ɓoye maka. Shi yasa duk abin da kake buƙata Allah ya rubuta sa a cikin littafi Alƙur'ani. Duk abin da kake buƙata Allah ce ma farna fil kitabi min shay. Abin da kake buƙata dan kai imani, abin da kake buƙata dan ka ɗori akan hanya madaidaiciya, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa sai ya faɗa maka cewar babu wani abin da Allah ya bari a cikin Alƙur'ani. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, Za mu tashi akan wace riba ce ake samu idan mutum ya zama waliyi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai mu ji ribar insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kai mu.